To alhamdulillah jama'a, sojojin Nijar sun samu nasarar kutsawa yankin Liberia da Kaulawa da Lelewa, inda suka samu fafatawa da ɗaruruwan sojojin Boko da ɗaruruwan 'yan Boko Haram wanda suka share shekara 12 a yankin tafkin Chadin Nijar wanda suke bakin boda da Najeriya. Sojojin Nijar dai sun daɗe suna ƙoƙarin kutsawa wannan yankin, amma dalilin ƙarfin da 'yan Boko Haram suka yi da kuma yawan da suka yi, har ta kai ta kawo idan suka fito za su kutsa su shiga yankin tafkin Najeriya, wanda ya tilastawa sojojin Nijar haƙura da wannan yankin, saboda ko sun je 'yan Boko Haram suna ƙoƙarin guduwa ne su tsallaka Najeriya, saboda a nan ne ake ɗaure musu gindi. To cikin ikon Allah dai, dakarun sojojin Nijar masu albarka, masu jin kukan talakawansu, wanda suke jin kishin talakawansu, wanda ba su yadda talaka ya yi kuka akan rashin tsaro ba ko kuma akan wani tashin hankali. Dalilin da yasa sojojin Nijar suka kutsa wannan yankin, akwai wani gari mai suna Gegime wanda yake jihar Diffa, wanda ta kai ta kawo zunzurutun ƙarfin da 'yan Boko Haram din suka yi a wannan yankin tafkin Chadin wanda yake tsakanin Nijar da Najeriya, har ta kai ta kawo suna shiga Gegime suna ɗiban mutane, wanda kuma wani babban gari ne a cikin Nijar. Wanda dalilin haka ne da ya tilasta wa sojojin Nijar masu albarka suka kutsa yankin Liberia da yankin Lelewa da kuma sauran yankuna da suke bakin tafkin Chadi, wanda 'yan Boko Haram suka share sama da shekara 12 suna wannan yankin, inda suka fafata suka kashe 'yan Boko Haram da dama, har suka samu nasarar kashe kumandan Boko Haram, wato mai suna Abu Umaima, wanda aka fi saninsa da Bakura. Wa'annan sojoji masu albarka sun kwashe sama da shekara 12 suna bin Najeriya akan a zo a yi haɗin gwiwa a kutsa domin a ceto tafkin Chadi, wanda gwamnatin Najeriya, gwamnatin sojojin 'yan daudin Najeriya wanda suka sadaukarwa 'yan ta'adda kuma suka sadaukarwa 'yan Boko Haram al'ummar ƙasarsu, wanda har ma suka fito suka nuna gazawarsu a fili, suka nuna cewa ma talaka wai ya kare kansa ba tare da sun bashi bindiga ko sanda ko kibiya ba. A cikin ikon Allah, ana cikin wannan rububin sai Allah ya nuna mana waɗanda suke kishin ƙasa, suke kishin 'yan ƙasarsu, kuma za su yadda su mutu akan ƙasarsu, suka kuma tashi domin ceto yankunan da suka daɗe a hannunsu, suka daɗe a hannun 'yan Boko Haram, wanda suka ce ko da ku Najeriya ta shirya ko bata shirya ba, wannan karan sun yunkura sai sun ƙwace Liberia, sai sun ƙwace Kaula, ai sun ƙwace Lelewa, sai sun ƙwace Gadira, sai sun ƙwace Karanga, kai sai sun ƙwace dukkan wannan garuruwan da suke bakin tafkin Chadi wanda ya daɗe a hannun 'yan Boko Haram. Jama'a, idan ba ku manta ba, sama da shekara 12 wannan yankin yake hannu, sama da shekara 12 wannan yankin yake hannun 'yan Boko Haram, wanda shugaban ƙasar Nijar mai albarka ya fito ya faɗi dalilin da yasa aka mallaka wa 'yan Boko Haram wannan gurin. To dai a yanzu, a bisa dukkan alamu, gwamnatin Nijar mai albarka wacce take yaƙi don 'yan ƙasarta, wanda ba ta so 'yan ƙasarta su yi kuka, wanda duk inda tashin hankali yake ƙoƙari take ta ga ta gama da shi, wanda ta tashi ta tabbatar da cewa a bisa dukkan alamu ta yi shirin kutsawa ta karɓi yankinta, kamar yadda tafkin Chadi already daman ta daɗe da karɓan yankinta, wanda area suka Ranga da su Gubuwa da dai sauransu, wanda ya daɗe a hannun gwamnatin Chadi, wanda ita ma ta yi yunkuri ta karɓi nata da ƙarfi. To a yanzu dai gwamnatin Tchiani, gwamnatin sojojin Nijar, sun ƙara kutsawa domin su ƙara karɓan yankinsu da yake tafkin Chadi, su barwa kuma 'yan daudun sojojin Najeriya wanda suka kasa kare talakansu, suka kasa kare 'yan ƙasarsu, suka ƙara ƙirƙiro wa 'yan ƙasarsu bala'in ta'addanci, wanda zunzurutun daudancinsu da kuma gazawarsu da kuma rasa yadda za su yi, har ta kai ta kawo suka ce wai talaka ya ɗauki makami ya kare kansa ba tare da sun ɗauki bindiga sun ba talakan ba domin ya kare kansa. Dan da za su ɗauki bindigan su ba talakan ya kare kansa, da sun ga yadda talakan yake aiki, sai dai su koma gefe. To dai a yanzu gwamnatin Nijar mai albarka ta kutsa, ta kuma tashi, ta kuma ƙara motsowa domin ta nuna wa 'yan Najeriya cewa gwamnatin su fa ita ce take kashe su, gwamnatin su fa ita ce take sawa ake musu duk wannan abin. Ba wai gazawar sojojin su ba ne, ba kuma gazawar gwamnatin Najeriya ba ne, a'a, tana nuna muku cewa akan ku tashi ku farka. Idan ba ku tashi ku farka ba fa, waɗanda kuke ganin cewa su suke kare ku, to da sa hannunsu ake kashe ku. Saboda haka dai a yanzu gwamnatin Nijar mai albarka ta fito da ƙarfinta domin kwato yankin da ya daɗe yana hannun 'yan Boko Haram, domin kuma kare ƙasarta, kuma domin nuna wa talakawansu suna tare da su. Insha Allah wannan shigar da sojojin Nijar suka yi wannan yankin tafkin Chadin, wanda yankin mu ne, in Allah ya soya da mu ma waɗanda ƴan uwanmu waɗanda suke gudun hijira suka ebi sama da shekara 10 suna wannan yankin.
Idan Allah ya sa sun karɓi wannan yankin, to muna tunanin cewa 'yan gudun hijiranmu waɗanda suka daɗe a tafkin Chadi, wato Cameroon da Niger da kuma Chadi, wanda suka daɗe a wannan yankin, muna sa ran za su ƙara komawa gurarensu domin ci gaba da rayuwarsu fiye da na da, akan rashin tsammanin cewa ko 'yan daudin sojojin Najeriya za su motso ko kuma za su motso ba. To dai a yanzu ba mu da abin dogaro, ba mu da abin addu'a, ba mu da abin da za mu ce wa sojojin Nijar, illa iyaka sai dai mu musu addu'a, Ubangiji Allah tsare su, Allah kare su a bisa tashin da jajircewa da nuna wa 'yan daudin sojojin Najeriya su ba komai bane, kuma da nuna musu cewa su suke kashe talakawansu da kansu. To Ubangiji Allah kama da ƙarshen su. Duk wanda suke da sa hannu a cikin tashin hankalin abin da yake faruwa sama da shekara 10 yaƙi ci yaƙi cinyewa, ba a gama da Boko Haram ba, an je an ƙirƙiro mana 'yan kidnapping. Ba a gama da 'yan kidnapping ba, an je an kirkiro mana Lakurawa, kuma a kullum mu 'yan arewa mu suke kashewa. To Ubangiji Allah ya haska su, ya nuna su, ya fito mana da waɗanda za su kare mu, kuma ya canja mana gwamnatin nan da gwamnatin siyasan da ma 'yan daudin sojojin Najeriya wanda da sa hannunsu ake kashe al'ummar mutane, ake kashe al'ummar arewa, da manyan da suka rasa suka kasa tashi su tsaya akan talakawansu, akan yankinsu, akan al'ummarsu. To dai abun kunya ya ƙare akan ku, abun kunya ya dawwama akan ku. Yau gashi garuruwa ne wanda ba su wuce guda biyar ba, ba su wuce guda shida ba, ƙauyuka ne a cikin tsakiyar tafkin Chadi. Yau ƙasar Nijar ta ɗauki alkawarin za ta ƙwato wannan yankin, kuma ta baza sojoji, ta shigo da ƙarfinta. Duk da irin illar da yake wannan jejin, ba za a rasa ɗaruruwan ko kuma dubunnan 'yan Boko Haram ɗin da gwamnatin Najeriya ta zo ta jibge a wannan gurin ba. Amma gwamnatin Nijar ta ce bai dace ta bar yankinta ba, ƙauyukanta wanda ba su wuce guda huɗu ko kuma guda biyar ba. Ta tashi take ƙoƙarin kutsawa, take zubar da 'yan ta'adda, take kashe 'yan Boko Haram, har ta samu nasarar kashe kumandan sojojinsu. Amma yau wai mu 'yan Najeriya mu ne wai har gwamnatinmu take cewa wai mu nemi bindiga mu kare kanmu. Kuma da za a ganka da bindigan fa, kama ka za a yi a matsayin ɗan ta'adda, kuma ba za a baka bindigar ba domin ka kare kanka. Su kuma 'yan ta'addan yanda suke so, inda suke so su shiga, nan suke ta yi, suke ta kashe mutane. To Ubangiji Allah ya isan mu, a ci gaba da addu'a, insha Allah gwamnatin Niger ta tashi da ƙarfinta.
Nan tiryan tiryan jama'a an samu an yi sulhu yanzu. Nan tiryan tiryan an samu an sulhunta wannan al'amari, an sulhunta wannan al'amari. Kuma wallahi duk dan kutumin wanda ya ƙara fitowa ya tashi hankali, za mu ci tumo bashi. Jama'a duk mu je, ina kallon fuskan kowa da kowa, kowa da kowa ya kalli fuskan shi, kowa ya zo mun, yawwa, kowa ya zo.
Abu ya riga ya ƙare.
Yawwa, ga manyan manyan mu nan, ga ju amana, ju amana.
Amana, alhamdulillah.
Ju amana.
Matasan mu sun samu sulhu. Matsayin gwamna.
Kaji yan iska mabarata, yan maula, ‘'ya'yan tsiya kawai wanda ba su saba ganin arziki ba. Wai an yi sulhu, wai an yi sulhu. A gidan ubanku aka yi sulhu? Shegu tsinannu matsiyata kawai, yan iska, wayanda ba sa kishin yankinsu, ba sa kishin talakawansu. Na da wa aka yi sulhu? Da me dawa aka yi sulhu? Don ubanku da in ya shigo Maiduguri ku taba shi mana ku gani. Na rantse da girman Allah da sai fita a cikin Maiduguri ya gagare ku wallahi. Duk ɗan shegiyan da mai dawa ya dawo ya taba mana mai dawa, na rantse da girman Allah sai fita a Maiduguri ya gagare shi. Kai Damaturu sai ta gagare ku, sai ta gagare ku shiga wallahi. Shegu wayanda ba sa kishin talaka, ba sa kishin Maiduguri, sai in banda tsiya da bara da maula ba ku san komai ba, ba ku san komai ba. Wai an yi sulhu kaza kaza kaza. Da wa kai sulhu? Da wa kai faɗan? Na ce da wa aka yi faɗan dan ubanku, shegu tsinannu? Da wa aka yi faɗan? Dan me? Saboda mai dawa ya fito ya faɗi gaskiya ne shine kuka sashi a gabar kuke cewa an yi sulhu? Dan ubanku shegu matsiyata, ko kunyar munafurci da ƙarya ba kwai? Wai an yi sulhu, wai shikenan babu komai ya wuce. Komai bai wuce ba. Ko gobe mai dawa ya ga rashin gaskiya, wallahi sai ya faɗe ta wallahi. Kuma ko gobe mu ma muka ga rashin gaskiya, wallahi sai mun faɗe ta, saboda ku da karnuka ba ku da bambanci. ‘'Ya'yan tsiya kawai, da ku da karnuka ba ku da bambanci. Har da zuwa wai a taro a ƙara zuwa a ji a sa ku a ɗaki a ƙara tsatsara muku wasu abubuwa. Shegu duk yunwa ta cinye ku, ‘'yan burau ba. In ban da tsiya, in ban da tsiya da tsiya tsiya da maula, ba ku san komai a rayuwanku ba. Da ku taɓa shi mana ku gani, wallahi ku ga hauka. Wallahi sai fita a Maiduguri ya gagare ku, wallahi fita a cikin Maiduguri sai ya gagare ku wallahi. Duk ɗan shegiyan da ya taɓa mana mai dawa, ai target ɗinku muke yi ai, saboda kun ga babu sauƙi, wai shikenan komai ya wuce, ya komai yayi kaza, komai yayi kaza. Kar Allah ya sa komai ya wuce din. Ai gaskiya ya fito ya faɗa, ko gaskiya ya fito ya faɗa. Ai kun zo kun damalmala gari, kun rikita gari, kun ce wai ba za a fito a yi magana ba, saboda kawai kuna da media, kuna da yan ta'adda, kuna da ku ta ko ta ina dai ku ne, ba ku isa ba isa a ce komai ba. To mun gano ku. Kuma duk ɗan shegiyan da nan gaba aka fito aka faɗi gaskiya ce zai fito ya ɗaure wani banza, wani banzan shugaba Wanda ya cika ƙasarsa da zalunci da komai, na rantse da girman Allah sai inda ƙarfin bai ƙare. Kuma Mai Dawa, muna nan mun kasa mun tsare a kanka. Wallahi in dai gaskiya ce, kar ka yi sakan faɗarta. Wallahi ka faɗe ta. Wallahi in dai gaskiya ce, ka ci gaba da faɗanta, ko da kwa za su yi a kanka. Kuma ka san do'in da zaka dinga rayuwa nan gaba. Wa'annan da kake ganin su, wallahi duk maƙiyanka ne, duka maƙiyanka ne. Duk wanda ka gan shi a wannan gurin, kar kai tunanin cewa masoyinka ne. Kar nan gaba mu dinga ganin bidiyoyinka da su, kana cewa kaza. Duka dama ce ba su samu irin taka ba. Bakin ciki da wannan hasadan da wannan kabilancin yana nan a ransu, kuma yanzu an haska mun ganku. Na rantsa da girman Allah, wai an yi sulhu kaza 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 kaza. To da faɗa haka idan uwanku abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne? Shegu matsiyata kawai. Allah ya sa ai kun yi sa'a, ku taba shi mana ku ga yadda kuka shirya target din za ku masa illa. Wallahi haka muka shirya muku target din za mu muku illa. Na rantse da girman Allah, sai fita a cikin Maiduguri ya gagare ku, sai dai ku mutu a cikin Maidugurin. Dama ba ku saba yawo ba, yan ƙauyuka ne. Shi yasa da kun tashi za ku ce birnin ku ya kyau, birnin ku ya kyau. Ina birnin ku ya kyau? Ku fita sauran garuruwa ku ga inda birni ya kyau mana. Matsiyata kawai. Kun zo an haɗa baki da ku ga baki ɗaya, an tauye ko ina, an ce sai Maiduguri. Kuma a Maidugurin ma an riƙe komai, an hana komai yayi tafiya, kuma kun ce wai haka mulkin zalunci ake, mulkin adalci ake yi. Ka ci gaba da gashi, Mai Dawa, muna nan tare da kai 100%. Duk wanda ya ce zai sa maka hannu, to mu sai mun tsole masa ido, ko dan uban waye ne shi. Ba ruwanmu da wani shege a cikin Maiduguri, wallahi ba ruwanmu da wani shege. Harkar munafurci da harkar kabilanci da harkar maula maula na samun gindin zama, mu banda mu a ciki. Gaskiya ce sai ta fito mun faɗe ta, ba wai iya Maiduguri kaɗai ba, ba ma muke faɗan na wani gurin ba, barantana kuma na ƙasar mu inda aka haife mu. Dan uban ku tunanin za mu raka muku? Mu je zuwa da ku.